نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Kawu Iliya, Allah cikinsa da rahama, a wannan yammaci na 14 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi sallama 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatun littafinmu na Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz, littafin da Abdulazim Badawi ya wallafa, Allah ya masa rahma. A muna nan a Kitabul Jana'iz, mun zo gaba da take magana akan cewa mun tsaya akan hadisin Shaddad ibn al-Had. Mun tsaya a ƙarshen wannan hadisi, da haka za mu ci gaba daga inda wannan hadisi ya ƙare, wanda hadisi ne ingantacce da ke cikin Sunan al-Baihaqi da kuma Sharhu Ma'ani al-Athar na Imam Tahawi. Malam ya ci gaba da cewa wa kullama kathura al-jam'u kana afdala lil mayyit wa anfa'a. Duk lokacin da yawan jama'a yayi yawa a wajen yi mutum sallah, ma'ana gwargwadon yawan jama'a, gwargwadon falala da mamaci zai samu da kuma amfanin da zai samu. An gane ko? In an zo za a yi mutum sallah, ana so a ga mutane da yawa sun zo, dukan suna nema mai ceto a gurin Allah. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma min mayyitin tusalli alaihi ummatun min almuslimina yabluguna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa shufi'u fi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani mutum musulmi, a ba wani mamaci da wata al'umma ta musulmai za su zo su mai sallah lokacin da ya rasu, waɗa wannan jama'ar yabluguna mi'atan, suka kai kamar mutum 100, kulluhum yashfa'una la, dukkan su suna neman cetonsa, suna mai addu'a gafara a wajen Allah, illa shufi'u fihi, ba ce sai an ba su cetonsa. Ma'ana sai Allah madaukin sarki ya ba da ceto daga wuta a kai shi zuwa ga aljanna. Ma'ana in kuma dama dan aljanna ne, sai zanto cewa an ƙara mai matsayi a gidan aljanna. Wannan hadisi yana cikin a Sahihu Muslim da kuma Sunan Tirmidhi. Wa qawluhu, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma min rajulin muslimin yamut, babu wani mutum musulmi da zai mutu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, ya zanto wanda suka tsaya akan jana'izarsa za su mai sallah sun kai mutum 40, amma da sharaɗin la yushrikuna billahi shay'an, ba sa shirka da Allah. In dai ba sa shirka, illa shafa'ahumullahu fihi, sai Allah ya ba waɗannan mutanen ceton wannan gawar zuwa ga aljanna. A samu cikakkun mutane 40 ba sa yi ma ba sa shirka. Wannan mutum 40 ɗin, in suka ce Allahumma ighfir lahu warhamhu, to sai Allah ya mai gafara, sai ya mai rahama. In dai sun mai addu'a, to Allah zai karɓa. Kaga cin hadisin baya ce mutum 100, mutum hadisi na gaba ce mutum nawa? 40. Shi sa babu abin da mamaci yake buƙata lokacin da ya rasu illa ka je ka halarci jana'izarsa, sallar jana'izarsa, kuma ka mai addu'a. Ka je ka tsaya kai ta Allah magiya, kai taiwa Allah magiya, Allah maɗauki sarki ya sa shi a cikin aljanna. Kuma wannan yana nuna mahimmancin tauhidi, mahimmancin tauhidi. Kar ka yadda wani limami a unguwarku, in dai ka san yana yin tsubbace tsubbace, ai mutu a gidanku ce zo muku sallah, kar ku yadda. Muna ganewa? Wanda baya shirka ake sawa, wanda baya shirka. Lokacin da mahaifina ya rasu, sai wani malami ya zo ya dage shi zai mahaifina sallah. Na ce a ba kai za ka yi ba. Ya dage ya ce shi na ce a'a. Aka ce waye zai? Na ce man Nasir ya ne zai wa bana sallah. Bayan tauhidi ga Qur'ani, ko ba haka ba?
Ga tauhidi, ga Qur'ani. To irin wannan ake so zo su nema ma ceto in ka rasu. Shi sa waɗansu bayan Allah da wuri suke yin wasiya, in na rasuwa ne mun sallah. Muna gane, amma sai ga Ahlus sunna ya mutu, wani kasin gumin dan tsubbu ya zo ya shiga wai zai mai sallah, kuma a yadda. An ce waɗanda ake so su nemi ceton ka shine wanda ba sa shirka, masu tauhidi. Ka je ka ɗauko ɗan tsubbu, ka ɗauko boka, wannan ai ka warware abin da ka rayu akai. Ko ka samu wani ɗan ɗariƙa, wani mai irin masu aƙida wahdatul wujud ɗin nan, wanda ma ɗan zikirin sa yake da sauƙi, amma mutum yana ganin kowa Allah ne, irin yan fairan nan, to ina ranka? Kuma ka sa wannan yana ganin shi Allah ne, je to tunda shi Allah ne ya mai rahama mana, ba sai ya nemo ceto ba. Muna ganewa shirka tana da matsala, shi yasa kullun za ga ana magana akan shirka. Allah fa kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'budu kun min ash-shakirin. Allah ce mun yi wa wahayi ya ma'aikin Allah, mun yi wa annabawan da suka zo kafin kai wahayi, da za ka yi shirka da mun ɓata ayyukan ka kasance daga cikin wanda suka yi asara. Balillaha fa'bud, Allah kadai zaka bautata wa kun mina shakirin, ka zama daga cikin masu godewa Allah, masu tauhidi. Allah ya san annabi ba zai shirka ba, ya faɗi wannan. Kaga babin an tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, da mu ake ba da shi ake ba. Muna gane ha? Shi yasa shirka sai an rabu da ita. Duk inda Allah yake magana shirka ta ake cewa wuta za a shiga. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Da sha'anin yake, Allah maɗaukin sarki ya ce duk wanda ya mutu yana shirka to Allah ya haramta masa a shiga aljanna, ko masa ita ce wutar jahannama, azzalimi bai da mataimaki. Allah ya raba mu da shirka. Wa yustahabbu an yasuffu wara al-imami thalathata sufufin wa in qallu. An so waɗanda za su yi wa gawa sallah su yi sahu guda uku, ko da 'yan kaɗan ne su, kila ba su su 50 ba, a samu 15, 20 a sahun gaba, 15 a sahun baya, 15 a sahun ɗaya bayan, in an haɗa sun zama na su 50, kaga 'yan kaɗan ne. To saboda me ya ce an Marthad al-Yazani an Malik ibn Hubaira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma min mayyitin yamutu fayusalli alaihi thalathatu sufufin min almuslimina illa awjab. قال فكان مالك إذا استقل أهل الجنازة جزعهم ثلاثة صفوف للحديث. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah daga Malik ibn Hubaira. Malik ibn Hubaira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum da ya mutu sai a samu sahu guda uku daga cikin musulmi ya mai sallah, sahu uku, illa aujaba, sai aljanna ta wajaba a gare shi. A ce mutane sahu uku su ma sallah, amma bai zama ba sa shirka, ya zama ba shirkai ba ne. Muna gane ha? Fakana Malik, da haka shi wancan sahabi Malik ibn Hubaira ya kasance idan istaqalla ahlal janazati, idan waɗanda za su yi wa gawa sallah, ma'abota jana'iza waɗanda za su yi wa gawa sallah suka zama ‘yan kaɗan, jazza'ahum thalathata sufufin, sai ya raba su wato sahu guda uku, saboda wannan hadisin. Kaga sahabin ya nuna yadda ake yin aikin da hadisin, kuma wanda ya riwaya dama ya fi sanin abin da ya ruwaito. Ga mutanen kaɗan ne, ga kuma yana so ya samu wannan falala ta wannan hadisi da ya ce in suka yi sahu guda uku sai ya raba mutanen gida uku, wannan sahu na ɗaya, wannan sahu na biyu, wannan sahu na uku. Kaga in sun kai 100 suka nemi ceto za a ba su, in sun kai 40 suka nemi ceto za a ba su, in ma ba su kai 40 ɗin ba amma sai aka yi musu sahu uku, su ma Allah zai ba su ceto. Wannan shi ke nuna ma yadda Allah yake son mutane su shiga aljanna. Allah so yake kowa ya shiga aljanna. Shi sa ga duk wanda ya gani a wutar jahannama dagewa yi, ya dage sai ya shiga ne wutar jahannama, shikenan. Na Allah mun gane? Saboda kalle yadda Allah maɗaukin sarki yake faɗar yadda zai ma kana macen ma kana mace ga abin da in ya faru da kai Allah zai ma rahama. To kuma abin da zai ja wannan sai in kana zama a cikin mutanen kirki, kana zuwa sallar jam'i, kana zama da mutanen kirki, kana yin ayyukan alkhairi, sai Allah maɗaukin sarki ya tara ma Mutanen da za su yi ma sallah. Yasa wanda da magabata yake cewa bambancin mu da tsakanin wanda ba mu ba shine jana'iza. In jana'iza ta zuwa ga an taru, yanzu ka dubi lokacin da Sheikh Ja'far ya rasu, ka kalli irin taron jana'izar da aka yi, kasan nan dai za a samu mutane 40 da ba sa shirka, bal ma in baka ce duka ba sa shirka ba. An gane? To me zai ja? Ayyukan alkhairi da zama da cin mutanen kirki. Sai Allah ya tara ma mutane masu alkhairi su ma sallah. Mutane masu alkhairi su ma sallah, sai ga sun samu ceton ka a gurin Allah. Allah ta'ala ya sa dukan mu yan aljanna ne. Wa idza ijtama'at janaizu adida min ar-rijali wan nisa, idan aka samu jana'iza da yawa, jana'iza da yawa ta maza da ta mata, muna gane ha? Ma'ana ga gawa da yawa za a yi musalla, amma maza da mata ne. To malam zai faɗi hukuncin ya za a yi musalla. Fa in salla ala kulli janazatin salatan fa hada al-aslu. Idan kowace gawa an ware ta an mata sallata, to wannan shine asali yayi. Gawa ce guda 50, amma limamin sai ware wannan sallah, ya ware wannan sallah har 50 ko 20 ko 30 ko 10 ko 5, to yayi. In aka kowace sallar ta daban ita gawar. Wa in salla alaiha jami'an salatan wahidatan jaza. Idan kuma ya haɗe su a waje ɗaya ya musu jana'iza ƙwaya ɗaya, shi ma wannan ya halatta. Kaga maza da mata ne, in an zo sai a ringa amfani da damirul jam'i na me? Na maza. Maimakon Allahumma ighfir lahu warhamhu, sai Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi ihsanihim wa in kanu musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim. Haka duk sauran addu'o'in haka za a yi su. Muna gane ha? Allahumma ighsilhum bil ma'i wal thalji wal barad. Duk inda ka zo sai ka sa damiril jam'i na me? Na maza. To sai haɗe su gaba ɗaya a musu, shi ma yayi. Amma wa yaj'alu dhukura walau kanu sigaran mimma yali al-imam. Wanda zai zama dab da liman shine wa? Maza, ko da yara ne ƙanana. Nan ga limami ya shiga zai kabbara sallah, ga jana'iza maza da mata. To mazan suna dab da liman, matan kuma suna dab da alƙibla. Da mun gane? Nan mazan, nan matan, wanda yake kusa da liman to shine a nan. Me wanda yake nuna ma hatta gawa akan nesanta ta da namiji ko da mai tsarki ne. Domin wannan matan gawa ne, amma ka ce a kai su can gaba, mazan su matso kusa da wa? Da limamin. Duk da limamin mai tsarki ne, amma sai aka nesanta shi da mai? Da mace. Wannan na nuna ma cewa ba a yadda a samu mukhalata, cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata. Cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata ba a yi. Shi sa za ga hatta a sallah, abin da addinin musulunci nuna mafi alkhairin sahu, misali ga liman nan a sallah, kaga tunda ba gawa bace, mamu suna baya, wannan shine limami. Ga taron maza da mata, kaga waɗannan mazan su ne za su biyo bayan liman, sannan matan nan su biyo bayan nan. Duk da haka Annabi sallama ya ce mafi alkhairin sahun maza shine sahun gaba, mafi alkhairin sahun mata shine maza shine sahun baya. Kaddara a ce maza sahu biyu ne, kaga nan sun yi sahu ɗaya ko, nan ma maza ne, to amma nan mata ne, ai kaga waɗannan suna da wannan. Shi yasa aka ce mafi alkhairin sahu shine wannan na farkon, amma mafi alkhairin, mafi sharri kuma shine na ƙarshe a cikin sahun maza. Na mun gane? Amma su mata mafi alkhairin sahun su shine sahun baya na can ƙarshe, mafi sharrin sa shine na gaba dan yafi kusa da maza. To waɗannan mutanen da suke sallah ne, suke azumi, suke tsoron Allah, aka hana su zo dab da dab. Ya wani zai zo ringa ma mu'amala da mace, ko ya ringa ce ma ai shi ya san ba abin da zai faru? Kaga ya san ƙarya yake. Shi sa duk inda aka yi sakaci mace da namiji suka haɗu, to sai an samu ba daidai ba. Shi sa za ga cewa idan aka ƙyale relationship tsakanin irin wasa da dariya tsakanin cousins, ana ce ai cousin ɗina ne, ai cousin ɗina ce. To ana abubuwa da yawa marasa kyau za su faru. Abubuwa da yawa marasa kyau suna faruwa. Shi sa da namiji mai wayo baya yadda ya ƙyale matarsa da cousin ɗinta su ringa wani relationship. An sun gama a gida su gaisa kawai, ya gaba ta gaba. Amma na sai ga cousin ne wataran zai zo ya ɗauke ta ya kai ta unguwa, cousin ne zai zo gidan ta ya ci abincin rana baka nan, cousin ne zai yi kaza.
To ko ƙannanka, shari'ar musulunci ba ta yadda su wannan mu'amalar da matarka ba dab da dab. Shi sa zaga a musulunci akwai wani abu yanzu a musulunci in ka ɗabbaka shi in wanka sai sun tsane ka. Mun gane? Misali, yanzu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da matarka, ko suke uba ɗaya ko suke da uwa ɗaya, yana da yancin shiga gidanka ko da yaushe. Amma kai ƙaninka bai da wannan yancin, sai da izini an ɗauki matakai. Ita wannan babu alaƙa tsakaninsu. Shi sa za ga malamai hukuncin zinal maharim shine mutum ya ringa zina da muharraminsa, kamar waye da ƙanwa ko da ya, ko mutum ya zina da mahaifiyarsa, ko mutum ya zina da wacce ba zai aura ba, ba aure tsakani. To wannan zinar ba hukuncin ta yi bulala ba, hukuncin ta kisa, kashe mutum za a yi. Saboda ana riƙe relationship tsakanin mace da namiji. Amma sai ga wani sai ma mata ta faɗa da mijinta wai akan cousin ɗinta, ni ba zai haɗa ni alaƙa ɗan uwana ba. Ya ga miki shi ma stranger ne, ba shi da wannan yancin. Cousin ɗin mata kai ringa shigan ma gida lokacin da ya ga dama, baka nan ya zo ya bacci rana, baka nan ya zo a dama mai indomi da kwai. To wata ran abin da zai amfani da shi ya fi indomi da kwan a gidanka. Yana faruwa, yana faruwa. Sai dai Allah ta'ala ya tsare mu. To wannan shi yake nuna ma yadda musulunci yake kula tsakanin da alaka tsakanin mace da namiji. Me yasa Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina? Ba a ce kada ku yi zina ba, sai aka ce kada ku kusanci zina, saboda in kuna yin mu'amaloli da suke kusa da zina, to za ku iya faɗa kan zina. Shi sa aka ce wala taqrabu zina. Shi sa musulunci ya hana mace da namiji su keɓe ba mutum na uku, ba a yi, ba a ba su keɓe. Ya zo yana neman aurenta, sai a ce ga ɗaki nan ku shiga, kuma a hana kowane yaro giwa a gurin. Wannan ba daidai ba ne, aji ba daidai ba. Saboda ba yadda za a yi mace namiji su keɓe face shaidan ya zama shine na uku. Wa'annan kannan nata duk su ringa kaiwa gurin, minti 1 minti 2 su faɗa cikin ɗakin, ko a ɗage labule. Muna gane? Ko a ɗage labule, suna hira amma ɗage labule, kowa yana wuce yana ganin su. Dole sai an ba su security, saboda shaidan yana da matsala. Wal inathu mimma yali al-qibla, mata kuma su je can dab da alƙibla. Kaga galiman gagawan maza, sannan can gaba gagawarwa mata. An Nafi'in an Ibn Umar annahu salla ala tis'i janaiz, annahu salla ala tis'i janaiz jami'an, faja'ala ar-rijala yaluna al-imama wan nisaa yalina al-qibla, fasaffahunna saffan wahida. ووضعت جنازة أم كلثوم بنت علي امرأة عمر بن الخطاب وابن لها يقال له زيد، وضع جميعا، والإمام يومئذ سعيد بن العاص، وفي الناس ابن عباس، وفي الناس ابن عباس وأبو هريرة وأبو سعيد وأبو قتادة. فوضع الغلام مما يلي الإمام، فقال رجل: فأنكرت ذلك، فنظرت إلى ابن عباس وأبي هريرة وأبي سعيد وأبي قتادة فقلت: ما هذا؟ قالوا: هي السنة. Abdullahi dan Umar, Nafi'u ya rawaito daga Abdullahi dan Umar cewa annahu salla ala tis'i janaiz. Abdullahi dan Umar yayi wa gawa waki guda tara sallah. Fa ja'ala ar-rijala yaluna al-imama, sai aka sanya maza a kusa da liman. A ce wannan liman ne zai sallar jana'iza, ga kibla nan, to wa'annan su ne maza, su suka zo kusa da shi. An gane? Wan nisa'a yalina al-qibla, su kuma waɗannan matan ba za a sa su nan kusa da liman ba, sai dai nan gaba, mana kusa da alƙibla. An gane ko? Yawwa. Fasaffahunna saffan wahida, sai musu sahu guda ɗaya. Muna gane? Fasaffahunna saffan wahida. Wa wudi'at janazatu Ummi Kulthum bint Ali imra'ati Umar Ibn al-Khattab wa ibn laha yuqalu lahu Zaid, wudi'a jami'an. Amma sai aka kawo jana'iza gawar Ummu Kulsum, gidan Aliyu dan Abi Talib, mata Umar dan Khattab, da wani ɗanta ana ce mai Zaidu, aka ajiye su gaba ɗayansu. Amma wal Imamu yawma idin Sa'id ibn al-As, wanda ya ja sallar a wannan sallar ta gawa shine Sa'id ibn al-As.
Amma a cikin wanda suka sallaci gawar akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abu Huraira, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Abu Qatadah al-Ansari. Fawdi al-gulamu mimma yali al-imama. Muna gane? Fawdi al-gulama mimma yali al-imama. A wannan sallar sai aka sa limami, ya wato yaro yana dab da liman. An gane? Fakala rajulun, sai wani mutum ya ce, fa ankartu dhalika, sai ne inkarin haka. Fanadattu ila ibn Abbas wa Abi Hurairah wa Abi Sa'id wa Abi Qatada, sai na kalle su. Bayan na kalle su, na kalle Abdullahi dan Abbas da Abu Hurairah da Abu Sa'id al-Khudri da Abu Qatada, duk sahabbai ne. Fa qultu, sai na ce, ma hada, me wannan yayi za a sa yaro kusa da liman, ita kuma can a can gaba? Kalu, sai suka ce, hiya sunna, wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an kawo gawa, ga yaro ga mace, yaron yana nan, macen tana nan, ga limami, wannan shine sunna. In gawar da yawa, gawar maza tana nan, ta mata tana nan, ga liman a nan, wannan shine sunna. Ina ba ta mun gane. Saboda haka addinin Musulunci ke kula da komai, komai yana da tsari, sai dai in ba karanta ba. An gane? Aina yusalli ala aljanaza? Aina ake gawa sallah, a masallaci ko a wajen masallaci? Malam ya ce tajuzu salatu ala aljanazati fil masjidi. Ya halatta aiwa gawa sallah a cikin masallaci, ya halatta. Ana Aisha ta qalat, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, lamma tuwfiya Sa'id ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Abi Waqqas, afwan, lamma tuwfiya Sa'd ibn Abi Waqqas, Sa'd ibn Abi Waqqas, arsala azwajun nabiy sallallahu alaihi wasallam an yamurru bi janazatihi fil masjid fayusallina alaihi. Sai matan suka ce a shigo da gawarsa cikin masallaci don su salaci mai sallah. Fa fa'alu, sai aka aikata. Fa wuqifa bihi ala hujrihinna yusallina alayhi. Sai aka biyo da shi ta farfajiye su suka mai sallah. Muna gane? Ukhrija bihi min babil janaiz, aka fita da shi ta ƙofar janaiza, alladhi kana ila al-maqa'idi, fa balagahunna anna an-nasa abu dhalika wa qalu. To daga nan sai aka yi labari ya isa cewa ai ta ƙofar jana'iz ma ya fita. Muna gane ha? Daidai gurin da ake zama, a nan gurin aka mai sallah ta ƙofar jana'iz, tana aka fita da shi. Bayan an fita da shi, fa balaga hunna annan nasa abu dhalika, sai matan Annabi labari ya je musu cewa an fai muku inkarin wannan. Wa qalu, suka ce, ma kanatil janaizu yudkhalu bihal masjidu, gaskiya ba a shiga masallaci da jana'iza. Fa balaga dhalika Aisha, sai labari ya je gurin Aisha. Fa kala, sai ce, ma asra an nasa ila an ya'ibu ma la ilma lahum bihi. Me yasa mutane suke gaggawa ar aibata abin da ba su da ilimi a kansa? In ga abu baka sani baka tambaya. Ala sa'alu idh lam ya'lamu, me yasa ba za su yi tambaya ba tunda ba sani ba? Aisha ta ce, ma asra an nas ila an ya'ibu ma la ilma lahum bihi. Yace mamakin gaggawan mutane, ina mamakin gaggawan mutane a ce wai su ringa aibata abin da ba su da ilimi akai. Abu alaina an yumarra bi janazatin fil masjid, sun aibanta mu akan cewa ba a wucewa, ba a zuwa makabarta, ba a zuwa masallaci da gawa. Wa ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Suhail ibn Bayda. Gashi kuma manzo Allah sallama bai yi sallah ga wani da ake kira Suhail ibn Bayda illa fi jawfil masjid, face a cikin masallaci. A nan manzon Allah ya mai sallah, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim da kuma Sunan Abi Dawud. Da haka Suhail ibn Bayda, manzo Allah a cikin masallaci masa sallah. Wannan shine muhalli shahid. A sha na yin sallah ina? Masallaci ta gawa. Malam ya ce lakinnal afdalu salata alaihi kharij al masjid, sai dai abin da yafi shine a gawa sallah a wajen masallaci, fi makanin mu'addil lis salati ala al janaiz, a wurin da aka tattale shi don yi wa gawa sallah. Ana ware guri a ce nan ne yi wurin yi wa gawa sallah. Amma harami a ina ake wa gawa sallah?
Limamin da ya ja sallah a harami shi zai mata sallah, a kawo gawawwakin nan ya musu sallah cikin haramin Makka. Zai wahala in dai ka taɓa zuwa Makka a ce an yi sallar asuba, a zahar, la'asar, magriba, isha'i, amma ba a yi wa gawa sallah ba. Haka haramin Madina. Muna gane? Kaga ya halatta. Kama kana al'amru ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al'amarin yake a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa al-ghalibu ala ahdihi fiha. Wannan shine mafi yawa na shiryarsa. Yan kaɗan ne, lokaci kaɗan ne Annabi sallama yayi wani sallah bai fa ƙirga ba, yayi wani sallah a cikin masallaci, amma a wajen masallaci ake yi. An Ibn Umar أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل منهم وامرأة زنيا، فأمر بهما فرجما قريبا من موضع الجنائز عند المسجد. حديث عبد الله بن عمر cewa Yahuda suka zo gurin Annabi sallama da wani mutum daga cikinsu da kuma wata mata sun yi zina. Manzala sai umarni aka yi musu rajamu, wanda wannan shine hukuncin wanda ya aure kuma ya yi zina, shine za a mai rajamu. Hukuncin yana nan amma an shafe tilawar. Domin dama a cikin malamai suna cewa a cikin Qur'ani kaga akwai annasikh wal mansukh. Wannan a cikin nusus akwai shi, annasikh wal mansukh. Muna gane cewa ga wata aya da ita ake aiki da ita yanzu, amma an kawo wannan. Shine abin da Allah yake nufi da ma nansak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ce ba mu taɓa shafe wata aya ba ko mun jinkirtar da zuwa wata. An gane? Na'ti bi khairin minha aw mithliha, sai mun zo da wata tafi alkhairi ko mu zo da irinta. Sai mun zo da wata tafi alkhairi ko kuma irinta. Shine wa idza baddalna ayatan makana aya. Kuma nasikh wal mansukh za ga wani nassin, za ga nassin da an shafe tilawarsa amma hukuncin sai na nan, kamar wannan: الزاني الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة. To wannan shine abin da haka da mai aure mace da mai aure namiji in sun yi aure za a yi mai za a yi musu rajamu. Kaga wannan tilawar babu ita a Qur'ani, ba za ga wannan aya karara a cikin Alqur'ani, babu ita, amma hukuncin yana nan. Na mun gane? Akwai ayar kuma da za a ga an shafe hukuncin ta amma tilawar tana nan ana karantawa. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. Kaga wannan da ta kaba ana yin ta shekara ɗaya ne, amma yanzu kaga wata 4 da kwana 10 ne, amma ayat tana nan a cikin Suratul Baqara ana karantawa. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Kaga an zama wata 4 da kwana 10 yanzu shi ake, in an rasu za a yi wata 4 da kwana 10. Kaga ayan na nan amma hukuncin baya nan. To akwai ayar kuma da an shafe hukuncinta kuma an shafe tilawarta. An shafe hukuncin kuma an shafe tilawar. Misali, da shayarwar da take haramta sai mutum ya sha sau 10. Daga baya aka shafe aka dawo da shi 5, kuma aya ce a Ƙur'ani a cikin Suratul Nur. Kaga babu tilawar, babu hukuncin. Da Allah muna gane ha? To wannan shine shi sa malamai suke cewa duk wanda bai da ilimin annasikhu wal mansukh to bai kamata ma ya kira kansa malami ba. Ba za a kira kanka malami ba. Yanzu ka je cikin Sahih Bukhari akwai babun idan taqal khitanul khitan, babun idan kaciyar namiji da ta mace suka haɗu a waje ɗaya, ma'ana mutum ya sadu da iyalinsa amma bai yi inzali ba, ya za a yi? Sai a kama hadisai guda biyu aka ce alwala za a yi, sai a kama waɗansu hadisan a ƙasa aka ce wanka za a yi. Shi sa ga abin da malamai suka ce su waɗancan hadisai na farko su ne farkon musulunci, don shi kansa mai ruwayar hadisin haka ya faɗa daga cikin sabbai, ce lokacin da musulunci bai ƙarfi a zuciyarmu ba, in mun sadu da iyalinmu bai mai inzali ba sai a ce a yi alwala.
Mutum ya je kwanta da iyalinsa babu inzali, sai a ce ya alwala. Wannan farkon musulunci kenan. Amma ya ce lokacin da musulunci ya ƙarfi a zukatanmu, sai ake umartanmu da wanka. Kaga wannan hadisan wankan sun shafe waɗancan hadisai na me? Na alwala. To irin wannan sai ka san su ake zuwa wato ai magana akan addini ko tafsiri. Mun gane? To wannan sun zo sun yi zina, sai aka sa aka yi musu rajamu a wani guri da ake sallar gawa a masallaci. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشية في اليوم الذي مات فيه، خرج إلى المصلى فصف بهم وكبر أربعا. Manzala sai salama ya sanar da cewa Najashi ya rasu a ranar da ya mutu, da haka sai ya fito zuwa musalla, wurin da suke yin sallar jana'iza, ba gurin ba cikin masallaci ba. Fasaffa bihim, sai ya sa sahabbai suka yi sahu, wa kabbara arba'an, yau da Jashi sallah wacce take kabbara guda huɗu. Sai malam ya ce wa fi salatihi sallallahu alaihi wasallam a cikin alan Najashi, a cikin wannan sallah da manzala sallama yi wa Najashi, dalilun ala mashru'iyyati salati ala al-ghaibi. Wannan dalili ne akan shari'a ta nuna ayi sallah akan wanda yake ghaib. Me yake nufi da ghaib? Shine wanda ya mutu a wani gari gurin da ba za a mai sallah ba. Lala mun gane? Mutum ne ya je wani gari sai ya mutu. Domin Najashi ya mutu a tsakanin kafirai, don haka ba za a mai sallah ba, shi sa manzo sai mai sallah daga nan Makka. Muna gane? Misali ne, mutum ne ya mutu a Niger, a nan kuma ga mutane a Kano, misali ne, kuma can ba sallah za a yi masa ba, to kunan sai ku yi masa sallar gawa, ai ba gawa a gabanku. To shine suke sa salatul ga'ib, sallar wanda baya nan, domin gawar tana wani guri, ko kuma kuna mata sallah a nan gurin. Allah ya sa mun gane. To za a yi wannan ne idan ulima annahu lam yusalla alaihi fil baladi alladhi dufina fihi. To wannan za a yi wannan sallah ne idan aka san cewa ba a yi masa sallah ba a inda ya rasu. Wannan ɗaya ce daga cikin maganganun malamai. Akwai malaman da suke ganin cewa ko da an mai sallah inda yake kuma za a iya yi mai a wani gari. Mun gane? Wa amma man salla alaihi fala tushra'u alaihi salatul ghaib. Amma duk wanda aka yi wa sallah, a fahimtar malam shine ba a shar'anta a mai sallar ga'ib ba. Li'annahu lam yunqal anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla ala ghairi najashi, domin ba a rawaito, ba a ciro cewa Annabi sallama yayi wani sallah ta ga'ib ba in banda Najashi. Ko da mutum ya mutu a wani guri, to inda za a mai sallah a gurin, to ba a rawaito kuma manzo Allah ya mai sallah ba. Shi sa ga wannan fahimtar tafi ƙarfi. Wa inna ma salla alaihi li'annahu kana musliman bainal mushrikin. Kadai manzon Allah yayi mai sallah ne saboda a lokacin ya kasance musulmi ne a tsakanin mushrikai. Shi yasa manzon Allah sai masa mai salatul ga'ib. Malam ya ce wa hadha ikhtiyaru Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah wa man wafaqa. Wannan mazhaba ta cewa in mutum ya mutu a tsakanin kafirai ba za a mai sallah ba, musulmi a wani garin sai su mai salatul ga'ib. To wannan shine abin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya zaɓa, kuma yake ganin shine daidai da shi da duk wanda ya yadda da abin da ya zo da shi. Kama zakara dhalika tilmizu Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad, kamar yadda Ibn al-Qayyim almajirin Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad. Dala mun gano wannan? Idan mutum ya mutu tsakanin kafirai za a mai sallah ina? A garin musulmai. Ya mutu a Obalande, in ba musulmi a gurin, ba na ce ba musulmi ba, amma in ba musulmi a gurin, daga nan Kano sai a mai salatul ga'ib, daga Nijar ma sai a yi masa. Muna gane? Daga Nijar ma sai a yi masa. Wala tajuzu salatul janazati bainal quburi, ba a sallar gawa a makabarta ko gurin da kabari yake, a sata tsakanin kabari a mata sallah ba a yi. Ba a yi sallah a makabarta. A ce mun zo da gawa makabarta bari mu mata sallah a nan gurin, ba a yi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an yusalla ala aljana'iz bainal quburi. Manzo sallama ya hana a yi sallar gawa a tsakanin kaburbura. Shi yasa ba a sallah a makabarta, ba a karatun Qur'ani a makabarta, Ka je kawai Qur'ani ka ta karanta Qur'ani a makabarta, ba a yi. Ba a sallah a makabarta. Muna gane? Ba a roƙon na cikin kabari. Sai dai ana yi wani cikin kabari addu'a. In za ka yi addu'a ko ba kabarin za ka kalla ba, gaba za ka kalla. Ka ɗaga hannu ka yi mamaci addu'ar Allah ya gafarta masa. Shi yasa idan aka je aka yi gawa, ba daidai ba ne wani ya zo ya ringa cewa zai ba ku addu'a ku yi. Kuma da addu'o'in da zai bayar, Qur'ani ba zai bayar. Ayatul Kursi da laqad ja'akum da lilafi. Ina addu'a nan gurin? Ba addu'a ciki. Duk wannan abin da ake buƙata shine addu'a ka yi da Hausa ma in baka iya ba. Allah gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah ka tabbatar da shi. Addu'a ce wannan. Allah baya ran da baya ji. Hatta a cikin sujuda da kake gani, Hausan nan da kake gani, kana cikin sallar farilla ko nafila, akwai malaman da suka yi fatawar cewa za ka iya addu'arka da Hausa. Ka yi sujuda amma ka ringa Allah ka bani lafiya, Allah ka bani ilimi mai amfani, Allah ka bani kuɗi masu yawa, Allah ka raba ni da talauci. Eh mana, ai shi talauci matsala ne. Shi talauci matsala ne. Yanzu Allah ya kiyaye, idan aka ce wani abu ya faru da kai an yanke ma hannu, kaga ba abin da zaka yi sai dai da kaddara, amma ka san ka shiga matsala. To hakan Allah ya jarrabe ka da talauci, to ka shiga matsala. Muna gane ha? Wai suka ce wai mai kuɗi idan yi magana gashi ƙarya ya faɗa, sai a ce wallahi daidai kai. Amma talaka kowa ko ya faɗi gaskiya sai a ce wallahi ƙarya yake. Ba haka ba ne? Amma mai kuɗi ba a mai musu. Wai wani ya ce wai idza khataba al-ganiyyu banati qaumi raqasna min al-masarrati wal bishara, wa in jaa al-faqiru walau taqiyan dhahabna ila salati al-istikhara. Wai idan mai kuɗi ya zo yana son wata yarinya a cikin mutanenmu, sai su ringa rawa suna murna. Muna gane ha? Suna rawa suna murna ta dace. Amma wa in ja al-faqiru walau taqiyan, idan talaka ya zo komai tsoron Allah sa, to sai dai ka ji ana, sai ji ana cewa to wannan fa sai an yi istikara. Kana jin an ce za a istikara akan ka, to kawai ka kara gaba. Nan da ƙarshe istikara ba lalle ba ne, tunda ta san zuciya ce ta nuna ka. Shi sa za ga al'amuran mu kullum nake faɗa sun lalace. Kowa dai kuɗi, kowa kuɗi. Kuɗi abu ne masu kyau, amma in sun zo ta hanyar halali. Hatta yanzu shugabanni da ga suna yi wa mutane abin da suka ga dama, kun san me takamarsu? Takamarsu shine in lokacin zaɓe ya zo, duk zagin da kuke musu, in sun ba ku kuɗi za ku karɓa kuma za ku zaɓe su. To kuma ku nuna musu kun fi su iyawa, in sun kawo kuɗin ku karɓa ku ninke, ku ci gaba da amfani da su, dama naku ne suka sata. Sannan sai ku je ku zaɓi gaskiya da gaskiya. Ko za su zo daga baya ne su ce ku ba su kuɗin su? To dama ba nasu ba ne, naku ne. Shi sa 2027 dole kowa ya zaɓi daidai. Amma kuɗi ko ba ana karɓa ba, karɓe. An kawo atamfa, karɓi, in kana da mata ka bata. An kawo shinkafa, karɓi ka kai gida. An kawo Indomie, duk ka karɓa. An ɗauko kuɗi an baka, shi ma karɓi, amma kar ka zaɓa zalimi. Dama kuɗin ku ne suka sace. 80 to 90% ɗinsu ɓarayi ne, ko ba sa tsoron Allah, azzalumai ne, macuta ne, maha'inta ne, ba su da tsoron Allah. Inda matsalar take shine duk zaluncinka, inda za ka ba da kuɗi, sai an samu wanda za su goya ma baya. Shine matsalar. Duk ɓarnar da za ka zo ka yi, duk ɓarnar da za ka yi, kuma za ka ga su shugabannin, wato in ka ga wani ya fito ya zagi wani, to shi zai cutar, ba mutanensa ba. Za ku ga satin da ya gabata na yi magana akan wani gwamna da zai sai kwamfuta, duk da dai an ce an bani labarin cewa wai sun zo sun janye maganar, amma dai abin jaridar A Daily Nigerian ta rubuta shine wannan gwamnan zai sayi kwamfuta guda shida a miliyan 400. Kowace kwamfuta kudinta dubu miliyan, kudinta miliyan 66. Na ala ko ka taba ganin kwamfutar miliyan 6? Balle ta miliyan 66. Sannan aka zo aka ce wai za a wai gwamnati za ta sayi fili na biliyan 1 za ta gina wani ofisoshi. Wa gama gwamnati na sayan fili? Gwamnati ba ta sayan fili. Ko masallacin yanzu gwamnati zo tana so dole sai an bata. Sai dai notice the compensation shikenan. A baka notice ku tashi ku daina sallah nan ku matsa wani gurin. Sannan a dan biya ku a biya ku kuɗi dole ku tashi. Ko gidan da kake ciki ne. Sannan abu na uku, wai injin SSG yana buƙatar janareto. A office ɗinsa, sorry, office ɗinsa yana buƙatar janareton da za a ringa haskawa. Shi kuɗin wannan janareton shine miliyan 170. Na ce ina jin SSG har kabarinsa wannan janareton zai haska masa. Miliyan 170. To amma an ce sun fito sun karyata. To abin da zaka duba shine shi wannan gwamnan fa yana criticizing shugaban ƙasa akan tax reform bill. Amma tambayar da zaka yi wannan gwamnan da ire-irensa, lokacin da aka cire subsidy me yasa ba su kalubalanta ba? Saboda kan talaka zai koma. Su kuma samun kuɗin su zai karu, da haka ba za su yi magana ba, suka haɗa kai suka ce sun yarda. Da gane cewa dukkansu ba wai don ku suke yi ba. To me yasa suna rena muku hankali ku ba za ku rena musu ba? Ai wace za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, wanda ya ma mummuna kamar mummuna irinsa. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Da haka in sun zo kuɗin ku ne dama suka sace da yawan su 60, 70, 80 din su kuɗin ku suka sata. Sai suke so ku ba su wata kujerar, suka ɗauko kuɗi suka ba ku, suka ɗauko atamfa suka ba ku, suka ba ku ɗauki shinkafa suka in ba karɓa ma aka zama dolo. Ai karɓewa za ka yi tsaf. Sannan kuma sai ka je ka zaɓi gaskiya da gaskiya. Wannan ya halatta. Dama kana bin su bashi kuɗin ka suka sata yi, tunda ba sa tsoron Allah. Da haka duk wani policy da za ga sun shigo da shi, ko a state government ko a federal government, mafi yawan policy, ba zan ce ma duka, mafi yawa ba wanda suke yi dan talaka, suna yi ne dan abin da za su samu. Kuma abin da zai baka mamaki shine sai ga talakawa ne suke ɗaure musu gindi. Kai wani sa'in a cikin malamai akan samu wanda suke ɗaure musu gindi. Kuma irin wannan malaman in ka musu nasiha sai su ce kana musu hasada. Wai hasada kake, wai gwamnati tana yi da su, ka jo barayi suna yi da su, ba shine kana musu hasada. Kuma me zai sa kai musu hasada? La'alla fa kai da suke cewa kana musu haddasa, la'alla kai ka haddace Qur'ani, so ba su haddace ba. To hasada me zaka musu? La'alla kayi karatun boko mai zurfi, kila kayi digiri, kila kayi masters, kila kayi PhD, shi kuma kila ko certificate na primary bai da shi. To na hasada a nan gurin? La'alla kai ka tausa kana sana'a tun asalin rayuwa, kai kana da sana'a, kana kayi karatu, kana aikin gwamnati, kana da sana'a. Shi kuma la'alla sai dai ringa bin waɗannan 'yan siyasan yana roƙon su za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Haka yake samun kuɗinsa, amma sai ce hasada kake masa. To me na hasada a ciki? Ban ga wani hasada a nan ba. Kai ne ya kamata ka ji tsoron Allah da zai zama kullum duk rashin gaskiyar da ɗan siyasa ya yi sai ka fito ka kare shi. Me yasa za ka kare shi? Duk ɗan siyasan da ya zo yi da rashin gaskiya, yanzu a ji mumbarin ka yana amo, ai mai gaskiya ne, ai mai kaza ne. Ai yanzu ma malamai sun koma tallan 'yan siyasa. Idan malami yanzu ɗan siyasa ya zo ya irin ciwaciwan nan ya fitar da ɗalibai 50, 60, sai wani malami ya je mumbarinsa, ai wani mai gaskiya ne, ai mai amana ne, ai ya fitar da ɗalibai. Ya gaya mana ribar da ya samu wajen fitar da ɗaliban. Shin kuɗin da ya ce zai ba wa ɗaliban gaba ɗaya ya ba su? Shin ɗaliban da aka ce za a kai haka aka kai adadin daidai? In an ce 10, 10 aka kai, ko biyar aka kai, ko huɗu? Kawai mutum ya shirya ki tumurmurarsa ka zo kan mumbarinka na addini, na gaskiya, na annabta, saboda tsabagen taɓewa. In amma magana wai ka ce amma hasada. To ta hasada aka ma'anin gurin. Kana ɗaure azzalumai gindi ka ce kuma ana ma hasada. Bayan Allah ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata zuwa ga azzalumai sai wuta ta taba ku, ana ma nasiha. Wallahi sai mun ji tsoron Allah.
Mumbari guri ne da zaka faɗi Allah, ka faɗi manzo Allah sai salama. Duk wani mara gaskiya ka mai wa'azi. Duk wani mara gaskiya ka masa wa'azi. Shi yasa wallahi 'yan siyasa da za su gano wani abu guda ɗaya. Kun ga wannan wutar ta California, Los Angeles, wannan wutar da aka ringa yi kwana da kwanaki kadai ta ishi duk wani azzalimi ya shiga cikin taitayinsa. Biden ya fito yi magana cewa duk ƙasar da ta shige wa America gaba, ba ƙasar da ta isa kai ta shige wa America gaba. Sun fito sun ƙara yin magana cewa in dai ba a saki wato fursunonin yaƙin da 'yan Gaza suka kama ba, to sai sun yi barin wuta a gurin. Akwai wani daga cikinsu, James ko Wood ne, a page ɗinsa na Twitter fa ya rubuta, ya yi rubutu wai yana faɗa cewa wai ya faɗi cewa wai no compromise, no yawa, no ceasefire, ba tsagaita wuta, no compromise, ba sulhu, no forgiveness, ba yafiya. Amma sai gashi ya zo yana kuka da idansa, wutar da Allah ya aiko ta zama mai bala'i. Shi yasa kullum an yi magana an ce ana magana irin shugabanni azzalumai cewa ai an zo siyasa zaɓe ba za su faɗi ban ce a mutane ba san Allah ba. Aya kawo ta addu'a, Allahumma ja'al tadmirahum fi tadbirihim. A cikin tsare-tsaren su a nan Allah zai halakar da su. Mu dai mu koma ga Allah mai gaskiya. Allah ta'ala ya tsare mu. An Abi Ghalib al-Khayyat قال شهدت أنس بن مالك صلى على جنازة رجل فقام عند رأسي، فلما رفع أتي بجنازة امرأة من قريش أو من الأنصار، فقيل له: يا أبا حمزة، هذه جنازة فلانة ابنة فلان فلان، فصل عليها. فصلى عليها فقام وسطها، وفينا العلاء بن زياد العدوي، فلما رأى اختلاف قيامه على الرجل والمرأة قال: يا أبا حمزة، هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من الرجل حيث قمت ومن المرأة حيث قمت؟ قال: نعم. قال: فالتفت إلينا العلاء فقال: احفظوا. Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah. An karɓo shi daga Abu Ghalib al-Khayyat. Haka magabata suke, kowa zaka ji an faɗi sana'arsa. Wani najjar, haka yake faɗar su. Annaba duka kowa da sana'arsa. Shi yasa baya da zai kana malami sai kai sana'a. In baka yi sana'a ba, azzalumai za su canja ma yanayi. Manzo Allah yayi kasuwanci, yayi kiwo. Wani daga cikin annaba zaka same shi yana kafinta, wani zaka same shi yana ɗinki, wani zaka same shi yana sana'a iri kaza. Annabawa. Amma sai ga wani malami dan yayi karatu yanzu ba zai sana'a ba. Sana'a ka daban, ilimin ka daban. Yanzu Imamu Zahabi an kira shi da Zahabi kamar yadda wasu daga cikin malamai suke faɗa, shine kakan shi ko mahaifinsa sana'arsa kenan ta Az-Zahab, a narka a siyar. Wannan abin ya je ya ciyo shi, ya gado shi. Malamai dama kowa da sana'arsa. Da haka in kana son malantarka ta kima, ta daraja, sai ka yi sana'a ko aiki. Ya zama ba wanda yake sponsoring ka ba, saboda in wani ne yake baka kuɗi to baka isa kai magana a kansa ba. Kullum sai ka zo ka yaba mai koda yayi ba daidai ba. Yanzu in ba kuɗi ake ba mutum ba, ta yaya zai yabi wannan gwamnati? Ta yaya gwamnatin da tun da ta zo mutane kawai bala'i suke shiga? Dole za a faɗi gaskiya, bala'i ake shiga. Su gyara, wallahi suka gyara sai mu zaɓe su. Amma ba gyara ba kuma ce mu zaɓe ku, ba za mu zaɓe ku ba, ba za mu zaɓe ku ba. To shine yake cewa shahidtu Anas ibn Malik salla ala janazati rajulin. Na halarci lokacin da Anas ɗan Malik ya yi wa gawar wani mutum sallah. Fa kama inda ra'asi, sai ya tsaya a daidai kansa. Ashe in za a sallaci gawa, in ta namiji ne daidai kansa ake zuwa. Limami zai zo daidai kan setin kan gawan namiji. Mu riƙe wannan setin kan gawan namiji, nan limami zai tsaya. Falamma rufi'a, bayan an ɗauke wannan gawar ta wannan mutumin, utiya bi janazati imra'atin min Quraish aw min al-ansari, sai aka zo da wata jana'iza ta wata mata daga cikin mutanen Madina ko mutanen Makka ko mutanen Madina. Faqila laha, sai aka ce da ita, faqila lahu, sai aka ce da shi Anas dan Malik, ya Aba Hamza, ya kai baban Hamza, hadhihi jinazatu fulanati fulanati ibnati fulan, hadhihi jinazatu fulanati ibnati fulan.
Wannan gawa ce ta wance yarwa ne, fasalli alaiha, kai mata sallah. Fasalla alaiha, sai Anas ya mata sallah. Fa qama wasataha, sai ya tsaya tsakiyarta, ba wajen kafa ba, ba wajen kai ba, tsakiya, saitin cikinta, a nan ya tsaya. Muna gane ha? Wa fina al'ala Ibn Ziyad al-Adawi, a cikin mu akwai al'ala Ibn Ziyad al-Adawi. Falamma ra'a ikhtilafa qiyamihi ala ar-rajuli wal mar'ati, da ya ga sabanin tsayuwar manzala sai salama a jana'izan mace da jana'izan namiji. Mace sai tsaya daidai ina? Daidai tsakiyarta, daidai cikinta ko? Namiji kuma sai tsaya daidai ina? Daidai kansa. Da ya ga wannan sai ya ce masa: haka da kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qumu min ar-rajuli haythu qumta wa min al-mar'ati haythu qumt ya Aba Hamza? Haka manzo Allah yake tsayawa inda ka tsaya da zaka yi wa namijin nan gawa, shine wajen kansa. Haka manzo Allah sallama yake tsayawa inda ka tsaya wajen matan nan, shine tsakiyar wajen cikin ta, tsakiya. Qala na'am, sai ya ce eh. Qala, sai al'ala'u ya ce, faltafata ilaina al'ala, sai shi wancan mai ruwayar hadisin ya ce a sai al'ala ya juyo. Muna gane ha? Abu Ghalib al-Khayyat shi ke ba da labari, sai yake cewa sai ga al'ala ya juyo, fa qala ihfazu, ya ce ku kiyaye. Saboda wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In namiji ne a tsaya wajen kansa, in mace ne a tsaya a tsakiyarta, shine wajen cikinta. Da Allah mun gane? To haka ake yi. Sifatu salati, yadda ake sallar gawa. Ita sallar gawa ba wani wahala ba ne. To amma nan za mu karanta yadda ake yi, kowa ya tsaya ya nutsu. Dan za ka yi tsinta kanka a wani garin kai ne za ka yi gawa sallah a matsayin liman. Malam ya ce wa yukabbiru alaiha arba'an aw khamsan ila tis'i takbirat. Ana wa gawa kabbara huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas har zuwa tara. Ana yin gawa daga huɗu, biyar har zuwa tara. Fa yaf'alu hadha taratan wa hadha taratan. Annabi yana aikata wannan wani lokaci, wani lokaci wai ya karanta wannan. Almal arba'u, amma wato kabbara guda huɗu, fa li hadithi Abi Hurairah, saboda hadisin Abu Hurairah. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'an najashiyya fil yawm alladhi mata fihi, kharaja ila al-musalla fasaffa bihim wa kabbara arba'an. Mun karanta hadisin na baya ko? Da haka ka gani a nan Najashi kabbara nawa yayi? Hudu yayi. Wa amma al-khams, amma kabbara guda biyar fa li hadisi Abdurrahman ibn Abi Layla, saboda hadisin Abdurrahman ibn Abi Layla qala, ya ce kana Zaid ibn Arqam yukabbiru ala janaizina arba'an. Zaid dan Arqam yana yi wa gawan mu kabbara huɗu. Wa innahu kabbara ala janazatin khamsan, sai wata rana yi wata gawar kabbara guda biyar. Fa sa'altuhu fa qala, sai nace ah, dafa huɗu kake, yanzu yana kai biyar. Sai ya ce da ni kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiruha, manzo Allah ya kasance yana wata gawar kabbara biyar. Kaga shikenan an samu hujja. Wannan hadisin yana cikin sunan sai Muslim da sunan Ibn Majah da sunan Tirmidhi. Wa amma sittu was-sab'u, wa amma sittu was-sab'u, kaga babu takwas, amma dai ga huɗu, ga biyar, ga shida, ga bakwai. Muna gane ha? Fa fiha ba'd al-athar al-mawqufa, an samu hadisai wanda suke wato sahabbai ne suka yi aikin sahabbai ne ko sahabbai ne suka faɗa, shine mawquf, abin da ya tsaya ga sahabi. Walakinnaha fi hukmil marfu, sai dai suna cikin hukuncin marfu'i cewa annabi ne ya faɗa, saboda akwai hadisan da za ga sigar da ake faɗa su yadda sigar ta nuna hadisin mawqufi ne, amma hukuman kuma zai zama marfu'i. An gane? لأن بعض كبار الصحابة أتى بها على مشهد من الصحابة دون أن يعترض عليه أحد. Domin ita wannan shidan ko bakwan waɗansu daga cikin sahabbai sun zo da su, manyan sahabbai sun zo da su a gaban wasu sahabban ba tare da sun musu inkari ba, ba su musu itiradi ba, wanda ya musu itiradi ko mutum da. An Abdullahi ibn Mughaffa, an Abdullahi ibn Ma'qal أن علي بن أبي طالب صلى على سهل بن حنيف فكبر عليه ستا ثم التفت إلينا فقال إنه بدري. سيدنا علي يو سهل بن حنيف دليل الناس وصل سنة حنيف ابن حنيف Da ya mai sallah sai mai kabbara shida. Bayan sun saba huɗu ake, kawai sai ga Sayyidina Ali ya yi kabbara guda shida. Kafin a tambaye shi, sun maltafata ilaina, kawai sai jiyo gurinmu. Fakala, sai ce innahu badari, wannan ya je yaƙin Badar. Dalilin da ya samu ƙara mai kabbara, ya je yaƙin Badar, saboda mutanen Badar suna da kima. Malaika Jibril ya tambayi annabi ya ce, ya kuke ganin mutanen da suka je yaƙin Badar a cikin kai? Ce ai su suka fi kowa kima da daraja. Ya ce mu ma mala'iku, wanda ya je yaƙin Badar to ya fi kowane mala'ika kima da daraja. Dan mala'iku suna zuwa yaƙi, sun je Uhudu, sun je Badar, sun je Hunain, mala'iku sun je Azab, mala'iku suna zuwa yaƙoƙa, suna zuwa yaƙoƙa. Wa an Musa ibn Abdullahi ibn Yazid anna Aliyan salla ala Abi Qatada fakabbara alaihi sab'an wa kana badriyan. A wannan hadisin ma Sayyidina Ali wa Abu Qatada kabbara guda bakwai, amma abin da ya sa mai ya kasance badari ne, shi ma ya je yaƙin Badar. Wa an Abdi Khairin qala kana Ali radiyallahu anhu yukabbiru ala ahli Badr sittan wa ala ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama khamsan wa ala sa'irin nasi arba'an. Kamar yadda yake a cikin Sunan al-Baihaqi cewa Sayyidina Ali ya kasance in kai ka je yaƙin Badar zai ma sallar gawa to kabbara ka shida ce. In kuma kai matsayin sahabi ne baka je Badar ba, kabbara ka biyar ce. In kuma kai ya ayyuhan nasu ne, kabbara ka guda huɗu ce. Haka Sayyidina Ali ke. Wa amma tis'u, amma kabbara guda nawa? Guda tara. Fa an Abdullahi ibn Zubair anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla ala janazatin, salla ala Hamza fa kabbara alaihi tis'a takbirat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi siye wa Sayyidina Hamza wato sallar jana'iza lokacin da ya shahada, amma da ya tashi sai mai kabbara guda shida, guda tara. Amma ya kabbara guda na guda tara. Ya mai kabbara guda tara. To wannan dalilin da yasa saboda matsayinsa, waɗansu an yi musu saboda sun je yaƙin Badar da sauransu, amma aslan ana yin kabbara guda huɗu ne. Kamar yadda za mu ji a gaba, kabbara farko za ka yi Fatiha, wasu malaman suka ce har da sura, Fatiha da sura. Ta biyu za ka yi salatin manzala sallama. Ta uku za ka yi mamaci addu'a. Ta huɗu ma za ka yi mamaci addu'a da sauran mutane. Shine sallar gawa. Muna gane ha? In baka yi ta larabci ba, in ka je za a yi sallar gawa, kai ta yi da Hausa, kai ta roƙon Allah da Hausa har Allah ya wannan mamacin na gafara. Ina jin wannan shine karatun mu a yau. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.